Allah. Malam ya ce sada'ul qalbi wa ilaju, yadda zuciya ke yin tsatsa da kuma yadda ake magance tsatsar zuciya. Ma'ana, yadda ka san zobe ko tagulla ko azurfa suna iya yin datti, ko ƙarfe tsatsa ta kama shi kaga yayi baƙi ƙirin, to irin haka ne zuciya take yin duhu, take yin baƙi idan aka bar ambatan Allah. Malam ya ce sada'ul qalbi wa ilajuhu, yadda zuciya ke yin tsatsa da kuma yadda ake magance wannan tsatsa. Wala raiba anna alqalba yasda'u kama yasda'u an-nuhasu wal fiddatu wa ghayruhuma. Ba shakka zuciya takan yi tsatsa, takan yi datti, irin yadda ka san tagulla, ita ce annuhas, wal fidda, da kuma a meye kishiyar zinare, azurfa, da kuma azurfa, wa gairuhuma, da wasunsu. Wa jala'uhu bizikiri, yadda ake yi a kawar da wannan tsatsa da zuciya ta yi, to ana kawar da ita ne ta hanyar ambatan Allah. Fa innahu yajluhu hatta yada'ahu kal mir'atil bayda. Ambatan Allah yana kore tsatsa da zuciya ta yi, ya wanke ta har ta koma kamar wato miro, madubi. Kaga ai miro yana da me? Yana da haske ko? To sai ta koma kamar almir'atu albayda, miro wanda yake kuma fari mai haske ƙwarai da gaske. Fa'idha turika, wato sada'a. Amma idan aka ƙyale zuciya, wato ba a ambatan Allah, to sai ta yi tsatsa. Amma fa'idha zakara jalahu, idan mai zuciyar ya ambaci Allah, to sai ya kawar da tsatsar da zuciyar ta yi, sai ya kawar da dattin. Wa sada'ul qalbi bi amraini, asali abin da ke sa zuciya ta yi tsatsa ɗayan abubuwa ne guda biyu. Bil ghaflati wa dhanb. Na farko, rafkana, mutum ya zama baya karatun Alkur'ani, baya yawan ambatan Allah, ba ruwansa da kiyaye salloli a cikin jam'i a cikin lokaci, ba ruwansa da koyon ilimin addini. Kawai ina ka fito? Al'amarin duniya. Ina za ka? Al'amarin duniya. Menene target ɗinka? Shi komai nashi duniya kawai, rayuwa kawai a ji daɗi shine kawai abin da ya sa a gaba. Ina fatar an fahimta. To don haka wannan babu shakka dole zuciyarsa za ta yi me? Za ta yi tsatsa, za ta yi duhu. Wadhanb, haka kuma mutumin da ya zama baya da aiki sai zunubi, baya da aiki sai saba wa Allah, sai aikata ayyuka wanda ba su dace ba, to shi ma zuciyarsa za ta yi duhu, zuciyarsa za ta yi tsatsa. Wa jala'uhu bi shay'aini, to haka kuma ana wanke wannan tsatsa a kawar da ita daga zuciya da ɗayan abubuwa guda biyu. Bil istighfar, abu na farko istighfari, yawan neman gafarar Allah, musamman ga wanda ya zamanto yana neman gafarar Allah, yana tuna laifukansa, yana tuna rashin kyautawarsa, yana ji a ransa cewa lalle bai kyauta ba da yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To wannan dukkanin duhu da ke cikin zuciyarsa sai a waye gari babu shi. Wadhikiri, da kuma ambatan Allah. Faman kanatil ghaflatu aghlaba awqatihi, duk mutumin da ya zamanto rafkana ita ce mafi rinjayen lokutansa, ma'ana koyaushe a rafkane yake. Yanzu mutumin da za a tambaye shi yaushe rabanka da karanta Alƙur'ani, ya ce kai, yana tunanin ko tun azumin bara.
Yaushe rabon da ya samu sallar jam'i biyu a cikin sallah ta farilla biyu a cikin jam'i? Ya tuna, ya tuna, ya ce kai, wallahi dai galibi in ya taso daga kasuwa sai ya haɗa su, ya yi niyya, sai ya abin nan. Haka abubuwa da yawa in ka tambaye shi, kawai shi rayuwarsa yake ta yi kamar dai ya zo duniya don me? Don ya dawwama, don ya tabbata. Don haka kana sada'u wato mutarakiman ala qalbihi wa sada'uhu bi hasabi ghaflatihi. To kana sada'u, sai as-sada, a tsatsa din ta zama wato mutarakiman, wadda take hauhawa. Kamar yanzu misali, idan aka bizne dutse a cikin ƙasa, idan wanda tsatsa take kamawa ne, to tsatsar da za ta kama, in dai quality ɗinsu iri ɗaya ne, tsatsar da za ta kama wanda ya wata 5 ba ɗaya take da wadda za ta kama wanda ya shekara 2 ba. Za ga idan aka fito, shi wannan mai wata 5 kila da an ɗan goge sai ta me, sai ta kauce. Shi kuma wancan sai idan aka kankare sai a ƙara ganin wata tsatsar, a sake kankarewa, a sake ganin wata, har a kai ga asalin dutse da. To don haka yadda zuciyar ɗan adam ke yin tsatsa shine gwargwadon gafalarsa. Don haka wa idza sada alqalbu lan tantabi fihi suwaru al-ma'lumat ala ma hiya alaihi. Yayin da zuciya ta yi tsatsa, irin tsatsar da ta wuce misali, to zai zamanto haƙiƙanin ilmoma da fahimtar abubuwa cikin sauƙi za su yi mashi wahala, saboda mai zuciyar ta yi tsatsa. Wannan yasa sai ka ga da yawa bayan Allah masu kiyaye sallolin farilla, masu azumin nafila, masu karatun Alƙur'ani, masu kyautatawa bakin gwargwado, amma kuma idan aka je a harakar duniya sai su shiga gaba kuma. Ko ba gane ba? Kaga sun yi fintinkau, har ma sun fi wasu 'yan duniya zalla. Saboda me? Saboda haske da suke da shi na imani da wankakkar zuciya da kyawawan ayyuka da ɗabi'u na ƙwarai. Fayaral batila fi suratil haqq. Da aka sai ya waye gari abin da yake ƙarya ne, abin da yake ɓata ne, ɓarna ne, amma shi sai ya riƙa ganinsa daidai, ya rinka ganinsa daidai. Yanzu akwai wanda za ka ga sun san a hankalce wannan abin laifi ne, amma su ganin shi suke me, na ai ba wani abu a cikinsa, wannan ai is normal. Haka za ka ji suna faɗa. Don haka wal haqqa fi suratil batil, ita kuma gaskiya sai ya riƙa mata kallon ƙarya, kallon ɓarna. Abin da yake shine daidai sai ya rinka yi masa kallon ba daidai ba. Li'annahu lamma tarakama alaihi sada'u azlama falam tadhhar fihi suwaru alhaqa'iqi kama hiya alaihi. Dan kuwa shi din yayin da tsatsa wato ta tattaru a cikin zuciyarsa, to sai ta sa zuciyar ta yi tsananin duhu, ta yadda haƙiƙanin surar abubuwa yadda suke ba ta bayyana a gare shi. Za ka ce ka wani amma fa kaza babu kyau, sai ya ce haba, to me a ciki, wannan ai ba wani abu ba ne. Amma wani ka san hatsarin kaza? Ce me hatsarinsa? Kaji kaji, sai ce ka kai dai wallahi ka ji ka. To wannan har ma wani abu ne? Kai kana kallon abun wani babban al'amari, shi kuma yana kallon sa me ɗan ƙarami. Idan a cikin laifuka ne ko idan a cikin zunubai ne, sai ya zamanto shi baya jin komai, baya ganin wani abu. Fa idza tarakama alaihi sada'u waswadda wa rakabahu ran fasada tasawwuruhu wa idraku. Duk lokacin da aka ce tsatsar ta yi dandazo, ta taru a cikin zuciyarsa, zuciyar ta yi baƙi ƙirin, sannan kuma Wato datti da tsatsa sun ƙara cike zuciyar, to fasada tasawwuruhu wa idrakuhu, yadda yake imagining ɗin abu sai ya canza, sai ya ɓaci. Haka kuma yadda yake fahimtar abu sai ya ɓaci. Da haka shi ganin ku yake yi dukkaninku ƙauyawa ne. Ya fa san ko a ilimin duniya ɗin kun fi shi, amma kawai saboda kuna da wata fahimta wadda a hankalce ita ce daidai, kuna da wata fahimta ta yi wa humanity adalci. A matsayinka na ɗan adam akwai ɗan adamtaka, amma sai da ganin ka ai wani ai ba gidaje ne. A ce saboda me irin wannan dama da ta samu? Saboda me? Zuciyar ta me ta riga ta cika da tsatsa. Da haka fala ya qabalu haqqa, wanda tsatsa ta yi wa zuciyarsa yawa ba zai taɓa karɓar gaskiya ba. Wala yunkiru batila, ba zai taɓa inkarin ɓata ba ko ƙarya. Wa hadha a'zamu uqubatil qalbi. Bala ya ce wannan shine mafi girman uquba wato da zuciya kan ci karo da ita. A ce mutum ya waye gari abun da yake daidai a hankalce shi baya masa kallon daidai, abun da shi ne ya dace baya masa kallon ya dace. Don haka sai ka ga ba abun mamaki ba ne idan ya aikata wani babban laifi aka tambaye shi sai ya ce to wannan me a ciki, ai ba matsala ba ne, ba matsala ba ne. Shi yasa sai ka ga wani sai ya sanya ma kanshi ka'idoji wanda gaba ɗaya sun saɓa wa yadda ɗan adam ya kamata ya kasance, kuma yana jin normal, baya jin komai, domin mai zuciyar ta riga ta cika da tsatsa. Yana kallon gaskiya a matsayin kuskure, yana kallon kuskure a matsayin daidai. Wa aslu dhalika min al-ghaflati wattiba'il hawa. Asalin abin da ke haifar da wannan shine rafkana, gafala. Kamar yadda muka ambata, sallolin nan guda biyar baya yin su, idan kuma yana yin su baya iya zuwa yayi da ƴan uwansa musulmi. Ƙur'anin nan babu ruwansa da Alƙur'ani. A iyaye haƙoƙansu babu ruwan shi. Shi a kawai ni I'm a man of my opinion, of my choice. A cewa ne ai wannan abun ka san ya sa ma gidanku, ya ce no, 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 this is my policy. Ko ba haka ba? Eh, saboda me? Saboda rafkana. Kuma kai imagining, ka kwatanta a zuciyarka mutumin da baya yin salloli biyar a cikin jam'i kuma yana amsa sunan musulmi, baya zuwa ya mu'amala da 'yan uwansa musulmi bakin gwargwado, baya karanta Alkur'ani, baya zuwa makaranta, baya sauraron karatu, ta ya ne zuciyarsa ba za ta gurɓace ba? Ta ya ne zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Mu da 'yan uwa da yawa suke kawo mana complain na wasu al'amurra domin suna ganin muna da shawarwari da za mu ba su ko aƙalla mu taya su da addu'a. Za a ga mutum ya zo ya gaya maka ɗansa ya je waje karatu, ya je Turai karatu, yanzu ya koma atheist, irin wanda ba su ma yarda da Allah ɗin nan ba, baya sallah. Ga misalai nan da yawa mun sani. To, eh, wai free thinker. To kaji ko? Ni din na ko inda na san su kafin su je Turai, amma iyayensu sun mini complain yanzu ba su sallah, ba su komai, ba su kaza, ba su kaza. Me ya kawo wannan gafala? Lokacin da suna nan ana ɗan jan su a je da su masallaci, a ɗan je da su islamiyya, ai kaga ba su yi wannan tunanin ba. Amma da suka je wurin da gafala da rafkana ta yi yawa, sai gaba ɗaya tunaninsu ya canza, ta yadda abin da yake daidai su suna mashi kallon kuskure. Allah ta'ala ka tsare. Fa innahuma yatmisani nural qalbi, da gafala da son bin zuciya suna buce, suna dushe hasken zuciya. Sannan kuma wa yu'miyani basrahu, suna makantar da ganin ita zuciya ne. Qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala tuti man aghfalna qalbah, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Kuma kar ka yi biyayya, kar ka bi wanda muka rafkanar da zuciyarsa gabarin ambatanmu, wattaba hawahu, kuma ya bi san zuciyarsa, wa kana amruhu furuta, ƙarshe al'amarinsa ya zama gafala, ya zama rafkana. Fa idza arada al-abdu an yaqtadiya bi rajulin, dan haka ya ku yan uwa musulmi, ya ku iyaye, ya ku matasa, fa idza arada al-abdu an yaqtadiya bi rajulin, idan mutum yayi nufin yayi koyi da wani mutum, mutum yayi nufin ya kwaikwayi wata ɗabi'a ta wani abokinsa ne na karatu, abokinsa ne na kasuwanci, abokinsa ne a ofis, to falyanzur, ya fara yin duba, hal huwa min ahli dhikri aw min al-ghafilina. Wannan mutumin na daga cikin masu ambatan Allah, masu tuna Allah, ko yana cikin rafkanannu? Wannan mutumin da kake so kai koyi da shi, ka yi alaƙa da shi, yana ƙoƙarin kiyaye sallolin farilla, yana ƙoƙarin neman ilimin addini, yana ƙoƙarin karanta Alƙur'ani, yana ƙoƙarin neman wato ilimi na rayuwa, yana ƙoƙarin biyayya ga iyaye da kare mutuncinsa. Wa halil hakimu alaihi hawa awil wahyu? Sannan meye guideline ɗinsa, meye guardian ɗinsa, me ke jan akalar rayuwarsa? Shin son zuciya ne ko kuwa wahayi, abin da Allah ya ce? Fa in kana alhakimu alaihi huwa alhawa wa huwa min ahli alghaflati kana amruhu furuta. Fa in kana alhakim alaihi, idan abin da ke jan akalarsa huwa alhawa, shine son bin son zuciya, son rai, wa huwa min ahli al-ghafala, mutane yana daga cikin rafkanannun mutane, wanda kamar yadda muka ba da misali, salloli ma baya iya yi, Alkur'ani baya iya karantawa, dukkan abubuwa wanda suke masu sauƙi baya iya, to kana amruhu furuta, wannan mutum ne wanda al'amarinsa ya zamanto wato ya tozarta rayuwarsa, rayuwarsa ta zama tozartacciya, ma'ana ya wulaƙantar da ita, ya ƙasƙantar da ita. Domin ya zo duniya ne, primary assignment ɗinsa ya bauta wa Allah, to sai bai yi haka ba. To sai ka kwatanta shi da mutumin da aka biya masa kuɗin makaranta, aka kai shi Turai, aka kai shi waje ya karatu. Da ya je sai ya ƙi zuwa lecture, ya ƙi zaunawa exam, ya ƙi yin CA, ya ƙi yin komai, ya ci gaba da wata yawa a cikin makaranta yana shashanci. Idan an tashi kiran sunansa, me za a ce mishi? Wanda suna za a bashi? Mutumin da ɗalibi da ya san abin da yake, ko a ce, "Kai, wane is a very good student"? Haka za a faɗa? Me yasa? Domin abin da ya je yi a can karatu, to kuma bai yi ba. Haka ne? Sai dai a ce, "Kai, ai wane lalatacce ne, iyayen shi sun kashe kuɗi sun mishi kaza, amma ya je ya ɓata lokaci a banza." Haka za a rinka faɗa. To haka fa ne duk mutumin da ya zo duniya, wallahi bai yi ƙoƙarin sanin mahaliccinsa ba, da ƙoƙarin biyayya da bautawa mahaliccinsa bakin gwargwado, to yadda aka kira wancan ɗan makarantar, to shi ma haka za a kira shi. Bal ma ƙara ɗan makarantar can, dan shi koyo ya ga dama ana iya sake biya mashi wata makaranta ya koma. Kuma ko yana da shekara 60 ya tafi zai shiga jami'a, za su karɓe shi. Haka ne? Shi ko wannan kila ma ba zai kai shekara 60 ɗin ba zai mutu. Ba a carry over, ba a yi. In yayi wasa dama yana da lokacin da shikenan ya ƙare, da lokacin ya ƙare shikenan zai bar duniyar, ko ya shirya ko bai shirya. Wa ma'anar furut qad fussira bit tadyi'. Ma'anar da malamai suka bawa wa kana amruhu furuta, malamai sun fassara da cewa at-tadyi', tozarta rayuwa da wofintar da ita da banzartar da ita.
Ai amruhu alladhi yajibu an yalzimahu wa yaqumu bihi, ma'ana abin da ya kamata a ce ya lizimta, ya tsayi wajen aikata shi, sai bai yi haka ba. Da haka sai ya zama lalatacce, hasararre. Wa bihi rushduhu wa falahuhu, abinda a cikinsa ne shiriyarsa da rabautarsa duniya da lahira yake. Dayi'un qad farrata fihi, abin sai ya zama ya tozarta, yayi sakaci a cikinsa. Wa fussira, wasu malamai suka fassara wa kana amruhu furuta bil israf, ya zamanto mai embezzlement. Shi embezzlement da ake magana ba fa sai a kuɗi ba, amma abin da yasa embezzlement na kuɗi ya fi damun mu, saboda muna ganin kamar su ne mafi mahimmancin abu a duniya. Mutumin da misali ya je aiki ko ya yi business, ya samu riba misali ta biliyan 100, biliyan 100 misali, kawai sai a zo a ce ai cikin sati ɗaya duk ya wofintar da kuɗin. Yau ya dawo abin da ya mallaka kawai 1 million yake da shi. Me za a kira shi? Me za a kira shi? Hasararre ko wanda bai san ciwon kanshi ba ko me? Ku ba shi suna, me za mu kira shi? Hasararre. Domin a ce ya samu biliyan 100, amma kuma yau an waye gari in less than 2 years ya dawo talaka. Ba hasara ya yi ba, ba wata jarrabawa ta fada mashi ba, kawai shashanci. Ya saya ma budurwarsa gida a Dubai, an gane, kila misali 5 billion misali. Eh, yawa shine da Hausa mai almubazzaranci, almubazzaranci haka za mu kira shi ko? To haka fa wanda ya zo duniya bai san Allah ba, bai kiyaye abubuwan da suka kawo shi duniya ba, shi ma daidai yake da wancan, bar ma ya fi wancan zama hasararre, ya fi wancan almubazzaranci ba. Sai dai psychologically ba mu fahimtar haka, ba mu fahimta. Amma duk sadda rana za ta fito ta faɗi, ka tsaya ka yi tunani, ka ga me ka aikata na alkhairi a wannan rayuwar, cikin abin da in ka mutu za ka same shi a littafin ka. Tunda dai ka yarda kai musulmi ne, ka yarda akwai kwanciyar kabari, akwai tsayuwar alkiyama, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, duka ka yarda. In dai ka yarda da wannan, to dole ne kai tunanin, to me ka samu a yau, me ka aikata na alkhairi, me ka aikata mara kyau? Sai kai comparing, kai contrasting, an gane, sai ka fitar da amsa. Idan abin da ka yi na alkhairi wanda zai amfane ka shine ya zama kila misali 20%, to ka yi almubazzaranci don ka yi hasara a business ɗin yau, baka ci riba ba, faɗuwa ka yi ƙasa warwas, irin faɗuwar da har abada ba ta dawowa, ranar ba ta dawowa, ballantana ka gyara ka ci riba. To haka irin yadda ya san yana karatu ne, ya kwana yana karatu ko ya wuni yana karatu ko ya ta research har ƙarfe 2, ƙarfe 3, saboda gobe yana da exam ko yana da wasu thesis ake cewa, ko yana da wasu wani defense da zai yi na project ko wani abu dai haka, ko yana da kaza. Ya san in bai yi karatu ba, in ya je me zai faru? Faɗuwa zai yi, ko ba haka ba? To haka fa wanda ya zo duniya bai yi aiki ba, shi ma in ya je lahira faɗuwa zai. Yadda ka san ya ba da jarabawa a nan, to shi ma haka zai fada a can. Allah ka tsare mu. Shi yasa malam ya ce wa fussira bil israf, almubazzaranci amma na rayuwa, domin almubazzaranci akwai na dukiya, akwai na rayuwa. Almubazzaranci iri biyu ne: akwai almubazzaranci na dukiya, akwai almubazzaranci na dama da zaka samu, akwai kuma almubazzaranci na rayuwa. Wanda almubazzarancin rayuwa duka yana da alaƙa da na dama, domin kasancewar ka a raye dama ce. Yanzu nan da muke magana, za ka iya tuna wani abokinka yana can kwance cikin kabari. Yanzu nan da muke magana, za ka iya tuna wani makwabcinku, wani ɗan uwanka, wani kaza naka, ka san shi farin sani, ya san ka, amma yanzu me? He is no more on existence. Kaga kenan kasancewar ka raye menene? Is an opportunity.
Dama ce, kuma wata na za ta kubuce, wata na za ta kubuce. Allah ka tsare mu daga hasara da nadama. Kadi afrata, dan haka yayi sakaci, yayi wasa da damarsa. Wa fussira bil ihlak, wasu malamai sun fassara wa kana amruhu furuda, ma'ana ya kasance halakakke kenan. Wa fussira dash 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 dash, wasu malamai sun fassara da fassara kaza da fassara. Akwai wanda kuma suka fassara shi da wato procrastination. An gane ko? Nauyin jiki da sanyin jiki da jan kafa da nawa, yana da damar yin abu ya ta cewa ba komai, zan yi, zan yi, zan yi, zan yi. Akwai wani malami na da na sani, malami na ne dan ya taba koya mana a secondary school, ya koya min Islamic studies tun wajen shekara 21 na san ya taba ce mani, "Malam Jamilu." Na ce, "Na." Ya ce, "Kaga wannan allon?" Na ce, "Eh, akar makalla." Ya ce, "Wallahi ni na so shi, kuma wallahi ba zan mutu ba sai na haddace Qur'ani." Kuma har yanzu bai fara hadda ba. Architect an kai har yanzu bai fara hadda ba, sama da shekara 20 ba. Kuma koyaushe yana da hope zai yi, zai yi, zai yi. Kaga procrastination ne. For long da ya fara ko aya ɗaɗɗaya yake yi, da yanzu ya haddace. Domin in za ka haddace aya ɗaya kullum, kana buƙatar shekara 16 zuwa 17 ne ka haddace Ƙur'ani gaba ɗayansa, aya ɗaya kullum. Alhamdulillah. Da me? Oh, na ɗauka alhamdulillah cikin shekara 17 ka haddace. An gane? Aya ɗaɗɗaya shekara 17 za ka haddace Ƙur'ani. Domin duka ayoyi nawa ne? 6,236, wa sittu alfin ba almitain thumma thalathuna allati ba'da sittin aya tasu. So in ka raba 6,000, sai ka yi calculating ɗin 360 sau 17 ka gani, za ga nan za ta ƙare. Wa ma'anal wal maqsudu wal maqsud, malam ya ce abin da ake nufi dai a nan, anna Allah subhanahu wa ta'ala naha an ta'ati man jama'a hadhihi sifat. Allah ya hana ka yi da'a da biyayya da kwaikwayon mutumin da ya siffantu da wa'innan sifofi guda biyu, yana cike da rafkana, gafala, sannan kuma a lokaci ɗaya yana da bin son zuciya. To wannan ba abokin bi ba ne, ba abokin alaƙa ba ne. Fayanbaghi lirrajuli, dan haka ya dace ga mutum, an yanzura fi shaykhihi wa qudwatihi wa matbu'ihi, yayi duba zuwa ga waye malaminsa, waye abun koyinsa, waye wanda yake bi. Idan har an ce malaminka ma sai ka tsaya ka kula da kyau meye halayensa da ɗabi'unsa. Wanda kake koyi da shi ƙila mahaifi ne, ƙila mahaifiya ce, dole ba haka nan za a koyi da su ba ido rufe, sai an tsaya an duba da kyau an ga cewa ba matsala. To ina ga kuma wani abokinka, ina ga wani makwabcinka, ina ga wani bature mai jan kunne wanda yake can wata uwa duniya, bai ma san da kai a duniya ba, kai kuma ka ce rayuwarsa ita ce rayuwa. An gane? Mutum ya fifita rayuwar wasu mutane da wasu ɗabi'u da wasu al'adu can na daban, a shi kawai rayuwar suwa da zai, kaga akwai matsala. Fa in wajadahu kadhalika falyab'ad minhu. In dai ka samu wanda kake so ka bi ko ka yi koyi da shi, ko da malaminka ne, ko da mahaifi ne, ko da makusanci ne, yana cike da kasancewa rafkananne da kuma bin son zuciya, to ya kamata mutum ya nisance shi. Wa in wajadahu mimman ghalaba alaihi dhikrullahi azza wa jalla wattiba'u sunnah. Wa in wajadahu, in kuma mutum ya samu wanda yake so ya koyi da shi, mimman ghalaba alaihi dhikrullah, cikin wanda ambatan Allah da tunawa da Allah da neman kusanci da Allah ya rinjaya a zuciyarsa, ya mamaye zuciyarsa, ya zama shine dominant na zuciyarsa, azza wa jalla, wanda Allah ya buwaya, sannan kuma ya wato ya buwaya ya kuma girmama, Wattiba'us sunna, da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amruhu ghairu mafrutin alaihi bal huwa hazimun fi amrihi falyastamsik bi wato garzihi. Idan mutum ya samu wanda yake so ya koyi da shi ya siffanta da siffofi na ambatan Allah, neman kusanci ga Allah, ƙoƙarin bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'unsa da halayensa ba su kasance wato wanda suke halakarwa ba, to a nan sai mutum ya koyi da irin halayensa da ɗabi'unsa. Wala farqa bainal hayyi wal mayyit illa bidhikri. Kuma mu sani babu bambanci tsakanin matacce da rayayye a duniya face ambatan Allah, shine kawai ya bambanta. Wanda yake raye yana da dama ya dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yana da wannan damar kasancewar yana me yana raye. Shi kuma wanda yake mace baya da wannan damar. To idan ya zamanto wanda yake raye bai yi wannan abun ba da wanda yake mace baya iya yi, to me ya bambanta su? Me ya bambancin? Me ya bambanta su? Babu bambanci. Mutum ne ya je kasuwa neman kuɗi, da ya je sai ya zaunansa ya ƙi yin komai har kasuwa ta watse bai samo ko naira ba. Da shi da wanda bai je ba, me bambancin su? Kara ma wanda bai je ba kila ya sha bacci ko ya more, bai sha wahala ba, bai yi hasarar kuɗin mota ba. To kamar haka ne, wanda yake raye baya ambatan Allah baya da bambanci da matacce. Fa mathalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin wanda ke ambatan ubangijinsa, wallazi la yadhkuru rabbahu, da wanda kuma baya ambatan ubangijinsa, kamathalil hayyi wal mayyiti, to kamar misalin rayayye ne da matacce. Wa fil musnadi marfu'a, ya zo a al Musnad na al Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani al-Marwazi, yana jingina hadisin, wato ana daga hadisin zuwa ga manzon Allah cewa akthiru dhikrallahi ta'ala hatta yuqala majnun. Ku yawaita ambatan Allah har a ce kuɗin mahaukata ne. Sai dai malam ya ce wannan hadisi da'ifun, hadisi ne mai rauni, ba ingantaccen hadisi ba ne. Ba wata ibada da za a ce ka yi ta Allah har sai an ce ma mahaukaci. Kaga sallah rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, amma ba yadda za a ce kai ta yin sallah har sai an ce me? Sai an ce wani mahaukaci. To ai matsalar shi ne shi mahaukaci ba a rubuta masa lada. Ba a rubuta masa lada, ba a rubuta masa zunubi. Ko ba a gane ba? Min fawaidi dhikri, daga cikin fa'idodin zikiri, fi dhikri aktharu min mi'ati fa'ida, yawan ambatan Allah, yawan zikiri na da fa'idoji, alkhairai da alfanu sama da guda 100. Ihdaha, fa'ida ta farko, an ya da shaitana wa yuqmi'ahu wa yuksirahu. Mutum zai kori shaidan ta hanyar ambatan Allah. Sannan na biyu, wato mutum zai yi wa shaidan guduma, sannan kuma ya kakkarya shi ta hanyar ambatan Allah. Don haka sai ya zamanto shaidanu idan kana yawan ambatan Allah ba za su samu galaba da nasara a kanka ba, ba za su samu ba. Idan ka karanta littafai da magabata suka rubuta, za a ga yadda ambatan Allah ya tasiri ya hana shaidanun aljanu iya cutar da wasu mutane. Urwa ibn Zubair, ina ga yana Iraki, sai wani mutum daga garin Madina, idan shaidan bai mantar da ni a yadda kissar take ba, ya fita cikin tsakiyar dare sai ya hango wani dandazon mutane, kamar mutane haka, taro mai yawa fa, thousands of people. Shikenan sai ya ɗan koma gefe kawai, sai ya ga wani abu ya bayyana a tsakaninsu, kamar an aje wani gado na sarauta. Sai wani abu ya zo ya zauna a saman gada. Da ya zauna sai ya ce, "Ina so zan ba da wani special assignment, waye zai je ya cutar mani da Urwa?" Sai wani ya zo ya ɗaga hannu ya ce shi a bashi aikin. Aka bashi. Sai ya ce amma yana buƙatar da wane da wane, haɗa wani delegation. Ka ce ba damuwa. Nan take kawai sai wa'innan mutane wannan da suka ce a basu aikin suka ɓata. Suna ɓata, bayan kamar minti 30 zuwa awa 1 sai ga sun dawo. Suka dawo, sai wato oga kwata-kwata ya tambaye su, "Kun gama assignment?" Suka ce wallahi sun yi, sun yi, sun yi su cutar da shi, sun kasa. Sai ya tambaye su, "Amma me yasa?" Suka ce wallahi akwai wata addu'a da yake, wani ambatan Allah yake, shi yasa suka rasa yadda za su yi da shi. Shikenan ya ce, "Yanzu a ce duk taron ku a rasa wanda zai yi wannan assignment nan, amma dai kun yi hasara." Ya yi faɗa ana, "Sorry sir, sorry sir, sorry." Ko ba gane ba? Ƙarshe kawai sai ya ga sun ɓata. Ashe shaiɗan ne da tawaga ta aljanu. Magana tana cikin Almanhajul Qur'ani, wani malami da ya rubuta littafin ya kawo ta. Shikenan da safiya ta waye kawai ya je nemi ingarman doki ya saya. An gane ko? Bai zame ko ina ba sai garin da Urwa yake. Ya zo ya ce, "Na zo ne daga gari kaza, kaji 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 abin da ya faru, da Allah ina so ka gaya mani me sirrin, domin wallahi kaji abin da na gani a dare kaza, rana kaza, lokaci kaza." Ya ce, "To ina so ka gaya mani wace addu'a ce kake yi." Ya ce a shi gaskiya bai san wata addu'a da yake yi ba. A ya ce, "A da Allah ka dai tuna, daga gari nesa fa." Ya ce to shi dai ya san bayan askar da yake yi akwai addu'ar da yakan karanta, yakan ce, "Amantu billahi wahda wa kafartu bil jibiti wa taguti wastamsaktu bil urwati al wuthqa lam fisama laha wallahu samiyun alim," sau uku da yammaci ko da magrib, sau uku da safe. Ya ce to wannan addu'ar ce ta gagare su. To wannan misali ne, amma in ba haka ba akwai misalai da yawa wanda za ka ga wani mutum an yi ƙoƙarin cutar da shi amma ambatan Allah ya hana. Da haka fa'ida ta farko da za ka samu, ya kai ɗan uwa, idan ka zama mai yawan ambatan Allah, mai yawan zikiri, mai yawan kusantar mahaliccinka, shine koyaushe za ka kasance cikin inaya ilahiyya. Ubangiji yana baka wani special protection. Ana so a cutar da kai, a yi maka makaru, kai baka ma san ana yi ba. Saboda me? Saboda tasirin ambatan Allah ba zai bari cutar wadda ake so a yi maka ta isa zuwa gare ka ba. Abu na biyu, fa'ida ta biyu, annahu yurdir Rahman azza wa jal. Ambatan Allah yana yardar da Allah madaukakin sarki. Idan kana yawan ambatan Allah, to ma'ana kamar kana yin wasu ayyuka ne da kake samun kusanci a fadar Ubangiji. Duk sadda ka ambaci Allah, to ana ƙara kusanto da kai a fadar Allah. An gane ko? Ana ta kusanto da kai, ana ta kusanto da kai. Haka al'amarin zai ci gaba da tafiya har ka kai wani matsayin da baka taɓa tsammanin za ka same shi ba. Kuma inda a ce dan aikin ka ne kaɗai, ba za ka taɓa samun wannan matsayi ba, ba za ka iya cimma wannan abu da ka cimmawa na matsayi a wajen Allah ba. To ina ganin, amma bari mu karanta na uku, da sauran minti 3 a kira sallah. Athalithatu, fa'ida ta uku, annahu yuzilu al-hamma wal ghamma anil qalb. Ambatan Allah yana kawar da alhammu, damuwa, wal gham, da bakin ciki, anil qalb, daga zuciyar mutum. Ma'ana in ka zama mai yawan ambatan Allah, duk abin da ya same ka na sosa rai, na ƙona zuciya, na rashin daɗin rai, kana ta ambatan Allah, to wallahi za ka ga Allah zai kawo mafita. Kuma duk yadda damuwar ta yi tsanani, za ka samu me? Insha Allah za ka samu sauƙi. Abubuwa ba za su zo ba ka rasa yadda za ka yi da su gaba ɗaya. A Wani abu ne ya same ka na wata musiba ko wata fitina, kana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Wani haƙƙin ka ne aka ƙwace, wani abu ne, kana ta la haula wala quwwata illa billah. An gane? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahumma kfinihi ko Allahumma kfini bima shi'ta, da sauran irin wayannan addu'o'in. To insha Allah ta'ala, Allah ta'ala zai ba da mafita. Haka kuma kana ta yin addu'a, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ya Allah, halin da nake ciki ka bani mafita, da sauransu. Ko kuma ‘yan uwa su mika addu'a, ko iyaye, ko wasu da kake kyautata ma zato, duka yana da alaƙa da mai ambatan Allah. To Allah ta'ala zai yaye maka wannan baƙin ciki da damuwa da ƙunci. Allah ta'ala ka tsare mana baƙin ciki da ƙunci da damuwa. Insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya, fa'ida ta uku. Lokaci na gaba insha Allah sai mu tashi daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alamu bis sawabi wa ilaihi al-marji'u wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.